Allah ya taimake mu, duk waɗanda za su ba wannan tafiyan matsala muna addu'a Allah ya bayyana su. To kullum addu'a muke, duk waɗanda za su kawo mu gwamnatin nan cikas Allah ya bayyana su. Kuma duk waɗanda suke son su shiga tsakanin Malam Isuhu da Malam Aminu, Allah ta'ala kafi mu sanin su. Allah ta'ala kai ne ka haɗa Malam Isuhu da Malam Aminu, Allah ka ci gaba da haɗa kansu, Allah ka tabbatar da zaman lafiya tsakanin su. Allah duk waɗanda suke son su kawo matsala tsakanin Malam Isuhu da Malam Aminu, Allah ka fi mu sanin su, Allah ka tarwatsa su.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya aikin.
Tsakanin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani ba za mu yarda wani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da yayi abin da.
Jagoranmu da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba.
Yau ma mun zo ne mu ƙara yi ma Allah godiya a bisa ni'imomin da yake yi mana da kuma irin yadda yake haska mu wannan jagora na wannan gwamnati tamu, Malam Abba. Alhamdulillahi, muna gode ma Allah. Malam Abba, muna jin daɗin yin yadda kake karɓar irin shawarwarin da muke baka na gargaru, wanda dama mu hakan muka zata, kuma mun san cewa kai kana mana kallon 'ya'ya, mu muna maka kallon uba. To mun gode ma Allah da idan muka faɗa kana ji kuma kana amsa, saboda ka san gaskiya ce kuma take fitowa daga bakin wanda yake masoyi. Saboda yanzu ka samu wanda zai rufe ido ya gaya maka gaskiya a wannan zamanin, to sai an yi da gaske, saboda mutane sun riga sun lalace. Wani in ya ga zai faɗi gaskiya, wai miyar shi za ta ɓare ko tuwon shi zai kife, saboda shi ya ɗauka tuwon da miyar a hannun wani take ba a hannun Allah ba, to sai ya ga ya haɗe gaskiyar shi ya faɗi son zuciyarsa. Mu kuma muna yi ma Allah godiya da yake ba mu ƙwarin gwiwar da za mu iya faɗar gaskiya, komi ɗacinta mu za mu faɗa, in dai sunanta gaskiya, ita gaskiya sunanta gaskiya. Bahaushe na cewa ba a canza ma tuwo suna. Kuma akwai wani mawaƙi da yake faɗa cewa mu dai aikin mu faɗa maku, ko ku ɗauka ko ku yi dariya, dariyar ku ta zama kuka gaba ga nadaman mai ƙin gaskiya. Mai girma gwamna, ka ci gaba da ɗaukar gaskiya in aka faɗa maka ita, kuma ka ɗauka cewa duk wanda zai zo ya maka wani bambaɗanci, ka kalle shi da kyau, ka gane cewa wannan rayuwar kafin ka zama gwamna, shin irin wannan abin da yake faɗa hakan ne ko ba hakan ba ne? Mu dai ka san kafin ka zama gwamna da bayan ka zama gwamna ba abin da ya canza, irin yadda muke gaya ma gaskiyan nan haka muke faɗa har gobe, kuma haka za mu ci gaba da faɗa. Abu na gaba shine ina son ƙara kwantar da hankalin 'yan gwagwarmaya. Ko 'yan gwagwarmaya, ku kwantar da hankalinku. Na ga gaba ɗaya sama ta ɗauki hazo, kowa ihu yake, ashe kowa yana jin zafin abin nan cewa 'yan gwagwarmaya na ƙasa suna shan wahala a jam'iyyance da a gwamnatance. To alhamdulillah, mai girma gwamna da ya magantu, kuma insha Allahu muna ƙara ba mutane haƙuri su ci gaba da haƙuri. In Allah ya so yadda, in Allah ya so yadda, ana nan a ɗaukan matakin gyara.
Wai ma injiniya, cewa ake fa duk kiraye-kirayen nan da kuka ɗau shekara ko sama da shekara kuna yi fa har yanzu bata canza zani ba. Hasali ma kamar an yi kunnen uwar shegu da ku, an ƙi a taimake ku kukan naku, kuma an ƙi a taimaki waɗanda kuke so a taimaka.
Ba haka ba ne ba. Mu dama wannan ai kiraye kirayen da muke ba muna yin shi dan kanmu ba ne. Inda ka dan karan kanmu ne, ai ba sai mun zo midiya ba. Inda a ce dan karan kanmu ne, ai mu gwamnan namu ne. Ka gane me nake nufi? Ai mu gwamna mu da shi ai ka hataini ne. Mutumin da muke raba dare da shi ba mai bacci ba. Akwai fa nake gaya maka wannan ka bari, ai har gobe yau in ina son in ga gwamna da zan gan shi, wallahi sai na gan shi.
Wai cewa kai a baya ne wannan.
Kuma ba ka da wani wanda ya isa ya min shamaki dan gan shi, wallahi babu. Mu muka kawo shi. Kuma shi gwamna ai kullum alfaharinsa ai da masoyansa yake alfahari. Ka gani, ai ban taɓa ma sha'awa in zo in ce in je in gan shi ba, amma shi ne yake cewa a nemo ni. Saboda duk lokacin da ya tuna wasu abubuwan alkhairi ko muka yi wata kiliya da shi, sai ga ce kai, saboda akwai abubuwan da ya tuna. To mu babban abin da muke gaya mutane, mu gwagwarmaya muna yin ta ne saboda na ƙasa, kuma mu siyasa waya mun shige ta ne saboda talaka na ƙasa wanda muryar shi ba za ta kai ba, mu mu hau ya samu albarkacin ya hau kan doron muryar mu ya isar da saƙonsa inda ya kamata ya isar. Mu kuma ba za mu taɓa bari mu ga gwamnati an zo an kafa ta da masoya ba, kuma yanzu an ce waɗanda suke shan roman demokaradiyya daban, kura da shan bugu, gardi da anshe kuɗi ake cewa ko. To in Allah ya so ya yarda, mai girman gwamnan mu ba zai zama indararo ba. Kuma dama mun sha gaya mashi kada ya zama indararo. Indararo, indararo, indararo a siyasance to ƙarshen mugu kenan, wanda za ka ga cewa shi indararo ana buƙatar ruwa a gida amma yana kai ruwa daji. Mai girma gwamna kuma muna kyauta mai to ba haka yake ba. Matsalar da aka samu dai, akwai wasu mungayen bafadai da aka sama, wasu wallahi ba mu taɓa tunanin za su zama haka ba, amma kuma abin mamaki sun zo sun rikide sun canza yanayinsu da ba yadda muka san su a da ba. Amma alhamdulillah, mai girma gwamna Allah yana haska mashi irin su.
Saboda ga ɗauko gwamnatin nan kawo yanzu za ga ai an yi canje-canje, kuma yadda ake ta samun ci gaba. Wani lokacin aka sa kafa aka bugi mutum, ba za a gane illar bugun da aka yi mai ba, ba za a gane halin shi ba sai tafiya ta tafi. Yanzu ko abin da yake faruwa a 'yan kwanakin nan, ana ganin wasu fuskoki da wasu fuskoki ana haɗuwa tsakanin wanda muke ganin da masoyanmu ne suna zuwa suna haɗuwa da maƙiyanmu. Kaga ai wannan yana gwada maka cewa mu alhamdulillah ba mu fargar daji ba, Allah ya taimake mu. Duk waɗanda za su ba wannan tafiyan matsala, muna addu'a Allah ya bayyana su. To kullum addu'a muke, duk waɗanda za su kawo mu gwamnatin nan cikas, Allah ya bayyana su. Kuma duk waɗanda suke son su shiga tsakanin Malam Isuhu da Malam Aminu, Allah ta'ala ka fi mu sanin su. Allah ta'ala kai ne ka haɗa Malam Isuhu da Malam Aminu, Allah ka ci gaba da haɗa kansu, Allah ka tabbatar da zaman lafiya tsakanin su. Allah duk waɗanda suke son su kawo matsala tsakanin Malam Isuhu da Malam Aminu, Allah ka fi mu sanin su, Allah ka tarwatsa su.
Wai amma cewa ake wai ku ɗin ne dai kuke ƙoƙarin canza maganar layi na cewa tafiya ce an taho a tare, kuma yanzu ana nema ana nuna cewa akwai ɗan mowa akwai ɗan bora, shi yasa tafiya take nema ta ɗan samu tasgaro.
Ai mu 'yan ciki ne, mu waye ba namu ba. Lokacin da oga ya zo ya bada takarai, ni a lokacin nan ma abban ai ba wani sani na yi ba, amma haka muka zo saboda mun ga mutane sun maki su gane, suna ta ana an ɗauko propaganda lokacin da ta Ganduje, dama an sa shi a gaba akan bidiyon dala, shi kuma yana ganin wannan aka ɗauko 'yan propaganda aka cika media cewa ai Kwankwaso ya ɗauko sirkin shi. Mu ne muka zo muka tallafi Abba, muna daga cikin mutum shida ko mutum huɗu wanda suka fara tallar hoton Abba. Kano ma ta gane waye Abba. Mu ne muke bin 'yan adaya sau muna tallata masa Malam Abba. To ka gani Malam Abba ai namu ne na gargajiya, mu da Malam Abba ai hanta ce da jini. Saboda haka wani ya tunanin cewa wai kuma za a zo a samu matsala, mu abin da muka yadda da Malam Abba da Malam Aminu Abdulsalamu dan Juma ne da dan Jummai, uwa ce da ƴaƴanta. Abin da ka gane ko abin da ke nufi hanta ce da jini. Kuma duk wanda yake son ya ga shiga tsakanin wannan mutuncin nasu, wallahi sun matallahi sai ya ji kunya. Ai wasu a baya sun shiga kuma mun ga yadda Allah ya yi da su tun kafin a ci Laraba da Alhamis.
Ina saƙon injiniya na ƙarshe?
Ni saƙo na ƙarshe, abin da nake jan hankali mutanen mu ku gane cewa wannan gwamnati gwamnati ce ake yin ta ta masoya. Soyayya ce ta kawo wannan gwamnati Malam Abba. Lokacin da bamu da gwamnati, masoya injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso muka haɗu, kuma muka ɗauki umarni daga bakin injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, muka zo muka ɗauki tallan da ya bamu, kuma alhamdulillah tun a 2019 aka saida, kuma Allah ya taimake mu aka yi mana abin da aka yi mana 2023 muka zo muka ƙara tallatawa aka saida. To alhamdulillah duk wanda yake son ya ci amana al'umma ya raba tsakanin Malam Isu da Malam Aminu, in Allah ya so da sai ya ji kunya irin kunya 'yan baya wanda suka ji. Kuma duk wanda zai shiga wannan layin ya shiga hurumin Allah, Allah kuma baya tare da shi, saboda Allah yana son ya ga musulmai kan su ya haɗu. Duk wanda ke son ya kawo matsala a cikin al'amarin nan, Allah kafin mu sanin shi, Allah ka tarwatsa shi, Allah ka taimaki Malam Isu da Malam Aminu.